Don haka a yau ma kamar kullum muke tafe muku da wata hikaya sabuwa a inda muka zaƙulo muku ita a jerin hikayoyi da labarai da ƙissoshi da muke gabatar muku a wannan tasha domin faɗakarwa da wa'azantarwa da ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha a koda yaushe, ba za mu gaza ba, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da kawo muku irin wannan hikayoyi da ƙissoshi da labarai waɗanda suke ɗauke da ilmantarwa a cikinsu. Kada ku manta da yi mana subscribe a wannan tasha in har ba ku yi ba, don bunƙasa wannan tasha. Muna godiya da haɗin kai da goyon baya da gudunmawarku a koda yaushe. A yau zan ba ku labarin wani mutum mai saran itace da aka yi a zamanin da, wanda yake yana da iyali, mata ɗaya da mahaifiyarsa tsohuwa, da ‘'ya'yansa maza guda huɗu ƙanana da kuma ‘'yarsa budurwa ƙwara ɗaya. Wannan mutumi yana cikin halin ni'yasun rayuwa domin ‘'ya'yansa ƙanana ne, kuma talaka ne ƙwarai da gaske. A kullum sai ya fita ya je shi ya yi itacen nan kafin su samu abin da za su ci. Ga shi mahaifiyarsa ta tsufa, tana da buƙatar kulawa ta musamman. Mutum ne mai kyakkyawar zuciya, mai sauƙin hali, mai kuma taushin rai, mai wanda an siffanta shi da tausayi da jin ƙai. Mutum ne mai yawan tausayi, mai yawan rahma a zuciyarsa. Amma Allah ya jarrabe shi da wannan talauci kuma ya yi haƙuri. Haka kullum yake fita ya je ya ta saran itace, abin da Allah ya ba shi ya dawo su harhaɗa su ci. Har wata rana ya fita saran itace, a inda da ya je saran wannan itace a wannan rana, ya zamana itacen bai samu ba. Ya kewaya, ya kewaya, itacen nan bai samu ba. Don haka ya samu gindin wata bishiya ya zauna, yana tunanin meye mafita. In dai bai samu itace ya je ya sayar ba, da wuya a ci abinci a gidansa. Ga shi da yara ƙanana, ga mata ga mahaifiya suna jiransa. Daga nan ne sai Allah ya so ya karantar da shi wani darasi. Yana zaune sai ya hangi wani tsuntsu ya taso daga kan wata bishiya. Tasowarsa ke da wuya sai ya je ya sauka a wani fili. Ya kama tone-tonen ƙasa, in ya tona can bai samu komai ba sai ya koma ya tona can. Ya tona can bai samu komai ba ya koma can, ya tona bai samu komai ba ya koma can. Da haka har ya cire wani abu a wani waje, ya ɗauka a bakinsa ya tashi sama. Idon mutumin nan yana kansa yana kallo. Sai ya ga ya je yana ciyar da ‘ya'yansa ƙanana. Sai ya yi tunani a ransa ya ce, to, kenan ni ma ‘ya'ya da nake da su da iyali, ina da wata hanya da zan iya ciyar da su ba sai saran itace ba. Kenan idan na bi wannan hanyar ban samu ba sai in canja wata sana'ar. In na yi wannan sana'ar ban samu ba sai in canja wata sana'ar har Allah ya sa in dace. Sai ya ce, to tun da haka ne bari in tashi, na daina saran itacen, bari in koma gari in je in nemi aiki. Tashinsa ke da wuya ya tafi. Yana ta addu'a, yana ta roƙon Allah a hanya, Allah ya haɗa shi da alkhairi. Kawai yana cikin tafiya cikin daji, a gindin wata bishiya sai ya hangi wani abu na ƙyalƙyali. Matsawarsa kusa da wannan abin ke da wuya kawai sai ya ga wasu irin sarƙoƙi ne na gwal da diamond. Ya yi mamaki ya ɗauka, yana dubawa sai ya ga dukkansu rubuce a jikinsu sunan mahaifiyar sarkinsu na wannan yankin. Ya ɗauka, ya adana, ya ci gaba da tafiya.
Wata zuciya tana ce masa, shi kenan ka yi arziki, sai ka je ka sayar ka ci gaba da sharholiyarka, kana jin daɗi. Wata zuciya tana cewa abin nan ba naka ba ne, tunda ka ga ga sunan mai shi, ka je ka ba su kayansu kawai. Allah in ya so zai karrama ka da wani abun ta wata hanyar. Mutumin nan da yake yana da tsoron Allah kuma yana da tawakkali, yana da amana, bai zame ko ina ba daga nan sai fada, da kayansa tsagaggu, da gatarinsa, da jikinsa da ya yi rauni saboda yunwa. Yana zuwa fada, ana zaman fada. Nan take aka hango shi, aka ce kai ga wani mutum can, kada fa ya lallaɓa ya shiga fada ya sata. Aka ce kai, me kake yi a nan? Aka kira shi ya zo ya gurfana gaban sarki. Ya ce ranka ya daɗe, wurinka na zo. Ya ce ni guna ka zo? Ya ce bismillah, me ke tafe da kai? Ya ce ranka ya daɗe, ni mutum ne wanda nake saran itace a cikin daji. A yau na fita aiki, ga abin da na gani gindin wata bishiya. Shi ya sa da na duba na ga tabbas abin nan yana da alaƙa da kai, na yi gaggawar ɗauko shi na kawo shi zuwa gare ka, ranka shi daɗe. Sarki ya karɓi wannan sarƙoƙi, ya duba ya duba, ya ga tabbas kayan mahaifiyarsa ne. Ya yi mamaki, ya ji daɗi a zuciyarsa. A yanzu ba so muke mu ce ta yaya suka je wurin ba, ba shi ne abin da ake so a gaya mana a labarin ba. Ko ma ya aka yi suka je wurin bai shafe mu ba. Don haka a zuciyar wannan sarki ya ga cewa wannan sarƙoƙin ba zai iya kwatanta su da kowane irin kuɗi ba. Haka nan take ya ba da umarni aka shiga fada aka ɗauko wani akwati cike da gwalagwalai. Sai to bawan Allah, na ga kana cikin wahala. Wannan gwalagwalan naka ne, tukuici ne akan wannan abin da ka kawo min. Domin ni wannan abin da ka kawo min wani abu ne wanda yake mai tarihi a guna wanda nake tuna mahaifiyata da shi. Don haka ya fi min kowane kuɗi. Ka ɗauka ka je ka gyara rayuwarka da wannan kuɗin. Sai ya buɗe ya kalla, ya ga dukiyar da bai taɓa tsammanin zai samu ba a duniya. Sai ya ɗaga kai ya ce ranka ya daɗe, ni mutum ne talaka wanda tun da in taso a rayuwata ban taɓa ganin irin wannan dukiya ba. Bai yiwuwa a gare ni in ɗauki irin wannan dukiya na ce zan kai ta gidana na yi amfani da ita, ta fi ƙarfina. Abin da nake roƙonka ranka ya daɗe, ka riƙe wannan dukiya, ba ta dace da ni ba, amma ka ɗauke ni ka sanya ni daga cikin hadimanka na riƙa yi maka hidima don na saka maka akan wannan karamcin da ka min. Sarki ya ƙara jin daɗi, ya ƙara samun kwanciyar hankali saboda ya ga wani mutum mai amana, mai gaskiya, kuma yana da kuwa wurin da zai saƙa shi don ya riƙa taimaka masa. Don haka nan take ya ayyana shi a wani babban matsayi a wannan fada. Sannan aka ware masa gida na musamman inda zai riƙa zama, aka tattaro iyalinsa. Daga ƙarshe dai sarki ya ga wannan ‘yar tasa budurwa, ya ce yana ma so ya aure ta. Sarki ya auri ‘yarsa budurwa. Daga nan wannan mutumi rayuwarsa ta canja daga talauci zuwa wadata, daga ƙunci zuwa sauƙi, daga ƙasƙanci zuwa ɗaukaka, daga talaka zuwa basarake. A sanadiyyar gaskiya da riƙon amana, a sanadiyyar tawakkali da kuma wato haƙuri da halin da ya samu kansa a rayuwa, a sanadiyyar jajircewarsa da tsayuwa tsayin daka wajen neman halaliya.